Mun haɗu da wata mata a asibiti ne ma. Na kai wata 'yar uwarmu ba ta lafiya. Sai ta kira ni, ni na za magana irin ya fim ɗinku ya kaza. Kin ga fim ɗin Basma na, ai ban so a ce a ƙarshen 'yan sanda ba ne suka kama ki, so ne a rataye ki a yi gunduwa gunduwa da naman ki. Abin da na karya da shi, abin da na dafa jiya shi nake ci da safe. Na fi jin daɗin shi. Na dafa shinkafa da wake da miya kuma shi na ciwa da safe. Na shiga tashin hankali matuƙa. Bini bini na wanke hannu, man sanitizer in goga. A tsorace dai nake in fact gaskiya. Da baka ga alama ba kai ma, mashin Umar bace kawai fim ne. Eh to, shi in ka ga an fiye sa mutum a abu ɗaya to ya iya ne. To ni yanzu ma in ba irin wannan role ɗin ba gaskiya ba a fiye saka ni irin soyayya waye ba, ni na fi jin daɗin irin wannan ma. Tun ina primary school, saurayina na farko. Irin soyayyar yarantan nan dai haka. Za ku gani ba sai na faɗa ba. Na'am. Sosai ma, ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan ta zama kamar hanji ne ga mutane gulma kam. Eh to, da aka yi gulma na dai kai ƙara sai na ga dai kamar ƙarin da na kai ba a ji tsoro na ba, dan ma ana cewa a yanda ma take a fim ashe ba haka take a zahiri ba. Kai sai na je na ɗau mataki, na ɗauko 'yan sanda aka kwashe su, mata biyu aka kwashe. Wannan furucin da suka faɗa shi yasa na ɗau mataki. To abu zuwa uku na fi tsana a duniya, na tsana maƙaryaci, mai hassada da baƙin ciki. Na tsana wa'innan mutanen. Ina son mutum mai bani kulawa, sannan mai gaskiya da riƙon amana. Ina son wani. Eh to, akwai wani laifi da muka taɓa yi. Ka san mafi makarantu haka yara ba a ji irin makarantar gwamnati haka. So ba zan manta ba, wani malami haka yana koyar mana da irin Arabic haka. To in lokacin time ɗin shigowar shi aji yayi to ba ma shigowa. Sai mu tafi wani Mr. Biggs can hanyar abin nan Kakuri. Sai mu je wannan ɗan biredin gashashe gashashe nan da ake wurgarwa wai a cikin bola, sai mu je wai muna tsintan shi. Wai mu a dole 'yan gayu sun ci sun rage mana. Ba mu san can ana ta karatu ba, ashe yana ta fakwam yana kallon mu. Kai ranan da muka dawo gaskiya mun da ku. Dan san da ya tara mun jini a kumbana. Ɗayan ƙawata kan sani fassa mata baya sosai. Dan san da mahaifina ya zo ya ce kai wannan wani irin duka ne, ni ko bana so a faɗi laifin da na yi. Gaskiya ba zan manta da wannan abun ba. Eh to, abin da nake jin ni babbar yarinya ce, zan hau mota na. Zan je duk inda nake so in je wajen sana'ata, in ci abin da nake so mai kyau, in na ga dama na dafa da kaina, wani zubin kuma na siya a waje. To kaga wannan ma shi ma hankali ne zai saka kai wannan. Eh to, kaga misali yanzu na samu tuwon shinkafa na miya kuɓewa ɗanya, ta ɗan ji man shanu kaɗan ba mai yawa ba haka, da ɗan nama. Nama a ɗan soya shi sai a saka shi a cikin dage-dage a zuba. Ka kawo min shi kenan ka gama da ni malam ya kasi. In ba ni da abin yi gaskiya nakan kira manaja na sai mu je gidan gona. Da yake ina da kaji da kifaye, nakan je nan kan ita kallon su ina jin sanyi a raina. Nakan ba su abinci ma da kaina wani zubin ta aiki haka. Ka san shi yana da farin jini, kuma ban san me yasa ba mutane da an ga irin mace mai kyau ta shigo industry, ai budurwa Adam A. Zango ce. Ni ban san me yasa irin wannan abubuwan ba. Gaskiya ni ba saurayina ba ne, mai gidana ne shi ya fara yin min fim. Babban burina shine in yi kuɗin da nake so na yi, sannan in taimaka wa mata harkan ilimi. Don gaskiya mata suna cikin wani yanayi, musamman masu talla irin almajirai, kaga budurwa haka kuma ba ilimi, gaskiya bana jin daɗin haka. In dai na yi kuɗin da nake so na yi, alhamdulillah yanzu in fi yanda nake zan taimaka wa mata, babban burina kenan.
Ina tsoron su duka amma ba sosai ba. Shi kare musamman in ya ce ɗin nan. Wani zubin idan na je gidan gona da yake ina da su guda biyu, to wani zubin in na kwana biyu ban je ba da yake sai ya matso kusa da ni ya ji kamshin jikina sai tukunna sai ce okay to wannan nawa ce. Ita kuma mage in tana cin abinci ɗin nan ka zo sa mata ɗin nan da take yi. Ka san gani suke kamar za ka ɗauke masa abin da suke ci, to gaskiya ba na son wannan. Na fi son dai kamar kare ɗin dai haka.